Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana masu bibiyan channel ɗinmu da ma page ɗinmu na TikTok. Barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa ko kuma da fara saduwa. Course ɗinmu da na yi alƙawarin zan fara kawo mana YouTube channel ɗinmu ko da kuma page ɗinmu na TikTok page. So, duk wanda ke bibiya na TikTok page ya san ina sanya abu dai ko abubuwan da ya danganci ilimin tafin hannu, ma'ana palmistry kenan a turance. Haka zalika a YouTube ɗinmu kuma sunan YouTube channel ɗinmu shine Ilimin Tafin Hannu TV channel. So sakamakon wasu issues da nake samu da TikTok, saboda in na sa iya zallan tafin hannu, mun ɗan yi bayani a iya zallan tafin hannu, sai TikTok su ce wannan ya saɓa wa ƙa'idar su, bidiyon nan ya saɓa wa ƙa'idar su, bidiyon nan ya saɓa wa ƙa'idar su. So hakan yana sa ina jin ba daɗi sosai, sukan hana ni na yi posting kuma na yi live har na tsawon wasu kwanaki haka. So shi yasa kawai na ce bari na designing wannan course ɗin kawai, ta yadda kawai zan dinga bayani directly ina sawa. Har idan na yi na farko na ga bai saɓa wa ƙa'idar su ba, na yi na biyu bai saɓa wa ƙa'idar su ba, zan ci gaba da yi a haka. Amma idan na yi zuwa guda uku na ga still sun ƙara cewa ya saɓa wa ƙa'idar su, so zan kuma canja wani field ɗin ko wani pattern ɗin. So da farko suna na Umar S Calypson. So za ku iya samun wannan ilimin da ma fiye da wannan ma a Calypson Top TV. Haka zalika za ku samu ilimin tafin hannu da nake bayani akan tafin hannu a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Idan yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ka sani. Haka zalika kuma ka yi sharing don mutane su amfana da shi. So bari na fara bayanin ilimin tafin hannu dangane daga farko. Ya kamata a ce mutane su san me ilimin tafin hannu. Ilimin tafin hannu ilimi ne mai zaman kansa, kuma ya samo asali ne ƙarƙashin ilimin astrology. Aka ce ilimin astrology shine a Hausance muke kira da ilimin taurari. Shi kuma ilimin taurari shi ya kawo ilimuka daban-daban wani dangane da technology da kuma abubuwan da ake amfani da su wajen duba na zamantakewa da ɗabi'a na rayuwar ɗan adam. So kamar yadda ka san ilimin likitanci, ilimin kwamfuta, ilimin psychology, ilimin sociology, ilimin philosophy, duk wa'innan ilimuka ne wanda kuma shi ma duk kamar da tafin hannu ne yake, shi ma haka ilimi ne tafin hannu. So ilimin tafin hannu ilimi ne da ke magana kan zanukan tafin hannu. So ga zanuka na kamar misali tick one guda uku a hannuna, duka suna da ma'ana. Haka zalika tsarin thumbprint na hannun mutum yana da ma'ana. Haka zalika girman nan yana da ma'ana, tashin nan yana da ma'ana, tashin nan kwanta shi yana da ma'ana, alamomukan nan yana da ma'ana, duk wani zane da ke tafin hannu yana da ma'ana. So don haka yau a course ɗinmu na farko zan yi bayani ne akan wasu zanunnuka da kuma abubuwan da muke kira gurare, duniyoyi kenan a tafin hannu. So bismillah. Nan gurin haka, I'm sorry. Nan haka muna jiran nan da Jupiter, duniyan Jupiter kenan. Akwai irin abubuwan da ake gani a Jupiter wanda nan gaba zan yi bayanin su. Nan shine Jupiter. Duk wanda ke bibiya na da wanda ya bibiyi live da kuma a baya san cewa na yi magana akan nan. So da yake wannan na ce bari na fara basics tun daga farko, so shine zan fara tun daga farko. Nan muna kiran shi da Jupiter. So sai na biyu kuma muna kiran shi da Saturn. Wannan gurin, wannan yatsan haka shine Saturn, wannan yatsan shine yatsan Jupiter, wannan shine na Saturn. So sai na ukun nan, nan wannan ne Saturn. Nan haka shi muke kira da Apollo. Ana kiran gurin da Apollo, ana kiran wajen kuma da Sun, duniyar rana kenan. Jupiter, Saturn, Sun ko Apollo. Nan haka zuwa yatsun. Wannan muna kiran shi ring finger ne. So don haka wannan da ya tafi ring finger shine Sun. Nan daga nan haka zuwa nan shi muke kira da Saturn. Daga nan haka zuwa nan shi muke kira da Jupiter. So sai na ƙarshe nan shine muke kira da Mercury. Duniyar Mercury kenan na ƙarshen nan. Shi muke kira da Mercury. So a nan gurin shi muke kira da Mercury. So sai nan gaba kuma nan muna kiran shi da Mars, lower Mars. Nan kuma muna kiran shi da upper Mars. Nan lower Mars, nan upper Mars. Mars ne nan. So nan kuma muna kiran shi da Venus. Venus. Nan muna kiran shi da Venus nan gurin. Nan kuma the last one ɗin nan muna kiran shi da Moon, duniyar wata kenan. Moon. That's mean ga Jupiter, ga Saturn, ga Sun, ga Mercury, ga Mars ƙarama, ga Mars babba, ga Venus, ga Moon.
Wannan su ne abubuwan da ke kowane zane a yankunan nan akwai ma'anan shi, akwai abin da ake kiran shi kowane zane a nan gurin. So a nan kuma akwai irin su Neptune nan gurin, akwai Rahul da sauransu, ba su guda uku da ke tsakiyar hannu ba. So wannan ba magana akan zane ba, magana akan fanninnikan da zane sukan fito, ko kuma ƙyallin gurin, ko tasowan shi, ko kwantawan shi, da ma'anannukan da ake gani a wannan wajen. So sai abu na gaba shine zane. Kuma zane mafi akasari ku samu mutane da yawa suna da zane. Wani zaka samu kamar wannan na wannan zane uku ne ba, wannan kamar da M ya fita zane uku ne, wani zaka samu zane huɗu, wani zaka samu har ya ma kai biyar. So don haka a zanennuka wannan zanen da ya taso daga nan yayi haka, shi muke kira da lifeline, zanen rayuwa, lifeline. Wannan shi muke kira da lifeline. To zanen da ya taso daga nan yayi nan kuma haka, shine headline. Headline mai magana kan kai kenan, headline. So don haka shi ma akwai rarrabewan shi, akwai haɗewan shi, akwai inda yake kasancewa. Shi ma wani akwai wanda aka samu nashi ya tsaya a nan ne, wani nashi a nan, wani nashi a nan, wani nashi, kowanne akwai irin da nashi yake, kuma kowanne a yanda yake kasancewa akwai ma'anansa. So wannan shine lifeline, wannan shine headline. Lifeline, headline. So the third one ɗin wanda mafi akasari aka samu mutane suna da guda uku ne, musamman mu na Afirka. To the third one ɗin nan shine shi da kana yake tasowa yayi nan. To wani aka samu ko nashi yayi sama, ko nashi ya ɗan yi ƙasa, ko nashi ya miƙe, ko nashi guntu ne, amma shi gaskiya da ƙarshen nan yake tasowa. Shi muke kira da heart line. Heart line shine muke kira da heart line. So bayan wannan zane guda uku, to haka shi ne ke bada M ɗin da ya samu mutane da yawa suna tambayar mu M. So shi wannan heart line ɗin da ka gani akwai ma'anan shi. Shi heart line da ka gani akwai ma'anan maganan da yake yi. Shi kuma lifeline da ka gani akwai maganan da shi ma yake yi. So a duka wa'innan guda ukun, duka wa'innan guda uku suka haɗa ka su suka bada M, alama arziki kenan. Amma ko da baka da wa'innan guda uku, akwai inda kuma arziki yake magana a dangane tafin hannu. So sai da third one shine aka samu yana tasowa shi ma da ƙasan nan ya haura. Mafi aksari yana tasowa da ƙasa ne yake haurowa. Bana using biro tun da shi bai cika fita a hannun kowa ba, guda uku da sun fi fita a hannun al'umma daban-daban. Muna amfani da jan biro. Wannan shi zaka samu yana magana fate line. Fate line shi ma yana tasowa daga nan ne haka, ko daga nan. Mafi aksari daga nan yake tasowa duk inda ya dosa. Fate line kenan. To shi kuma fate line magana yake yi akan damammaki shi ma na rayuwa. Kuma shi ma fate line ɗin akwai guntu, kamar yanzu misali ku ganawa, kun ganawa nan. Fate line ne wannan. Za ku ga bai yi tick kamar wannan guda ukun ba, bai yi tick ba. Kun ganawa shi fate line ne. Ina da shi a dama, ina da shi a hagu. Wannan dama na ne. So wannan shine fate line. So bayan haka fate line akwai kuma sunline. Shi ma sunline yana tasowa daga nan ne. Ko yayi guntu haka, yayi guntu haka, ko yayi tsayi, ko yayi haka, ko ya ga wani nashi yayi haka, ko wani yayi haka, amma duk zanen da ya taso daga nan shashin, daga nan shashin yayi haka, ko yayi haka, ko yayi haka, duk yanda ya kasance, ko haka yayi, ko haka yayi, ko haka yayi, ko haka, ko babba ne, ko ƙarami ne, ko yaya ne, shine fate line. Shi yake, shine sunline kai, shine sunline, zane da ke tasowa daga duniyar rana, shine sunline. Ko ina ya dosa daga nan dai inda kuka na yi baƙi-baƙin nan, sunline kenan. Daga nan zanen sunline yake tashi ko yake tasowa. So wannan shine alamomi da muka fi duba tafin hannun mutum. Bayan zanen sunline akwai zanen lafiya kuma, health line kenan. Shi kuma health line yana tasowa ne a nan ne. Health line yana tasowa a gefen fate line ne, yana fita a nan gurin. Misali za ka same shi ko a irin nan haka, biron ya tsaya. Za ka same shi a irin nan haka, a dai tsakankanin nan haka yake tasowa. Wannan shi muke kira da health line, zanen lafiya kenan. To wanda ka same shi da wannan zane, za ka same shi lafiyayyen mutum ne. So don haka abu kuma na gaba da za mu yi magana a nan shine, zan nuna muku alamomin da muke gani na duniyoyin. Alamomin duniyoyin ga su kamar haka.